Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esreza ya wallafa. Siyama ce ta miƙe ta isa gurin da Ibrahim ke tsaye ta ce, "Masoyi, wanka nake so na yi maka, na san zaka so ko?" Ta faɗa tana taɓa jikinsa kamar yadda Hadiza ta yi. Cikin wata murya ya ce, "Siyama, zan tafi gida, ba na son abin da kuke min, kuma duk saboda ke nake barin su, ki ce musu kar wata ta sake taɓa ni, ba na so." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Sai suka kwashe da dariya suna ƙarasowa, su ma suka fara ƙoƙarin cire masa kaya. Siyama ta ce, "Ka manta lokacin da na je gidanku? Kai ne fa da kanka ka rungume ni a gaban kakarka, baka ji kunya ba. Sai a nan ne da babu kowa, kawai ka bari a yi maka wankan sai na mayar da kai gida." Lokaci ɗaya Ibrahim ya fara karkarwa kamar mai jin sanyi ya shiga ture su, amma suna ci gaba da ƙoƙarin raba shi da kayan jikinsa. Aka suka raba shi da rigarsa suka kwashe da dariya ganin ko singlet babu a jikinsa. Shi kuwa sai kare jikinsa yake yi yana riƙo su. Nafisa ce ta je bakin ƙofa ta saka makulli sannan ta dawo da shi ta ajiye tana dariya. Shi ko Ibrahim ganin sun fara raba shi da riga ne yasa ya fara ba su haƙuri. Yana jin ba zai iya dukan wanda ya san Siyama ba ma. To shi bai ma iya faɗa ba, baya son tashin hankali. Ganin sun fara ƙoƙarin raba shi da wandon jikinsa ne yasa ya fara kuka kamar ƙaramin yaro. Su ko me suke yi in ba dariya ba? Shi dai yana ƙara rarrafe jikinsa. Maryam ce ta fito ta shiga ture su tana zagin su. Ganin haka yasa ya tashi da sauri ya mayar da kayansa jikinsa. Ya zo bayan Maryam ya tsaya. Sosai Maryam ta yi musu kace-kace, su ma suna ramawa. Ibrahim kuwa sai ya yi hanyar waje ya kama ƙofa zai fita ya ji ta a kulle. Ya ce, "Ku buɗe min, zan tafi gida." Kowace ta ja tsaki suka shiga shirin tafiya gida. Haka suka fito, kowa ta shiga motar ta zo da ita. Maryam dama da Nafisa suka zo, Hadiza kuma da Jamila, amma tsabar haushi sai suka shiga mota ɗaya suka bar mata tata ita kaɗai. Siyama kuma ta shiga mota Ibrahim ya shiga suka bar gidan. Suna tafiya yana tunanin abin da zai yi. Shi dai ko kaɗan bai ji son Siyama na raguwa a zuciyarsa ba. Wannan abin da ta yi masa kamata ya yi a ce ya ji ya tsane ta, amma wani irin santa ne ya ƙaru a cikin zuciyarsa. Sai da suka kusa shiga unguwarsu kafin ta juyo ta kalle shi ta ce, "Don Allah ka manta da ni a rayuwarka. Ni daga yanzu insha Allahu babu abin da zai ƙara shiga tsakanina da kai. Kuɗin da na bawa kakarka ya ishe ka ka ja jari. Idan kuma kana son wasu zan iya ƙara maka, amma wallahi ka ji na rantse maka Ibrahim, muddin ka ƙara shiga gona ta zan shayar da kai madarar mamaki." Ibrahim ya ce, "Siyama, ba zan taɓa daina son ki ba. Idan na ce zan daina ƙarya na yi, kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma ko me za ki yi min zan jure muddin hakan zai sa ki so ni." Ta ce, "Fitar min a cikin mota, mai zuciyar kafirai kawai." Ta faɗa tana buɗe masa murfin motar. Ya buɗe baki zai yi magana, ta tura shi gangara gefe ta ja mota. Saura kaɗan ta taka masa hannu, ya bi motar da kallo yana jin santa na ƙaruwa a ransa. Idan mutum bai san menene so ba, to idan kaga wanda ke cikin so ka yi masa uzuri. Tabbas duk wanda ya faɗa irin wannan soyayyar ba shi da maraba da mahaukaci. Ita soyayya wata aba ce da take iya sauya mutum daga mai faɗa zuwa mai sanyi, daga mai sanyi zuwa mai faɗa. Da a ce soyayya ba ta da tasiri da nagartar sarrafa mutum, to da Laila da Majnun ba su yi shura a kanta ba. Majnun da ake cewa ba shi ne sunansa na gaskiya ba. Kalmar Majnun a Larabci tana nufin mahaukaci. Tsabar hauka da ya yi a kan san abar sansa shi yasa ake masa laƙabi da mahaukaci. Tabbas soyayya ta fi gaban dukkan yadda za a ce maka, har sai ka shiga ka gani. Ba ta duba girma ko ƙanƙantar ka, za ta shige ka kuma ka yi abu irin na marasa hankali. Soyayya kan sa mutum ya daina ganin laifin mutum, ko da kuwa zai aikata laifin a gabansa sai ya ce bai gani ba, ko kuma ya ce shi ma ba a san ransa ya aikata ba. Ita soyayyar gaskiya babu ruwanta da kyawu ko kuɗi ko nasaba ko al'ada ko yare ko nisan gurin da ake. A faɗin duniya babu abin da ya kafa tarihi irin soyayya. Shi ne ke sa mutum ya bi abin sansa garin da bai sani ba, ya sa mutum ya bar uwa da uba a wata duniyar kawai domin farantawa masoyi. Soyayya gaskiya ce kuma ƙarya ce, amma sai dai ita ba ta da girma ko ba yarinya ba ce, haka ba mace ba ce ko ba namiji ba ce, ba ta da yare ba ta da gari. Allah kaɗai ya san ya halicci abarsa. Tabbas da ana ganin soyayya da tun farkon halittar Annabi Adamu da Hawwa'u ba za ta wuce wannan ƙarnin ba, da an hallaka ta kowa ya huta. Babu abin da mai yin so yake buƙata sai abu ɗaya, wato uzuri. Ku yi uzuri ga mutumin da ya faɗa a kogin soyayya, domin sarrafa shi ake yi ba shi ke sarrafa kansa ba. Ƙaryar soyayya ita ce wanda bai taɓa yi ba ko kuma wanda baya cikinta, to dukkan abin da zaka faɗa masa zai ce ƙarya ce. Gaskiyar kuwa ita ce dukkan wanda ya tsinci kansa a cikinta, to wanda ya taɓa faɗawa to tabbas ya san gaskiya kamar yadda ya san cewa yunwar jikinsa ma gaskiya ce. Haka Ibrahim ya zauna a gurin nan har tsawon minti 5 kafin ya tashi ya fara takawa yana ta tunanin abin da ya faru ɗazu. Sosai yake son ya iya yin wani abu, amma sam zuciyarsa ta ƙi bashi goyon baya. Haka ya ƙaraso gidan yana jin tabbas ko don saboda Siyama zai fara wanka ko zai burge ta. Kuɗin da ta ba Su kaya zai siya da su ya fara wanka ko Allah zai sa ta dawo gare shi. Yaya Bala bayan sun gama gaisawa aka kawo masa abinci ya ci ya huta kafin ya fara magana. Malam Aminu ya ce, to dama magana biyu ke tafe da ni. Na farko shine akan kai Bala. Umma ta ce, to Allah ya sa da lafiya. Malam yayi marmashin manya ya ce, babu komai, dama sirikinsa ne ya same ni da zancen yana so kanwar matarka ta koma ɗakin yar uwarta idan har ka yarda. Umma ta ce, to masha Allah, Zulai kenan ko? Ai mai son ka shine ke son haɗa jini da kai, kuma abin da yayi Zainabu ai shine yayi Zulai. To insha Allah zai je har gida yayi godiya. Yaya Bala dai mamaki yake yi, wai Zulai wannan yarinyar da ba sa jituwa ga ta da shayyar rashin kunya, kuma ma ta yaya zai iya zaman aure da yar yarinya kamar wannan? Sa'ar Fati da Binta ce fa. Yana faɗa kuma tunanin Binta ya faɗo masa a rai. Dariya yayi yana kawar da tunanin. Malam ya ɗora da faɗin magana ta biyu kuma akan Siyama, ta je har gida ta same ni kuma mun yi magana da ita, na fahimce ta. Yanzu abin da nake so da ku shine ku saurari abin da zan faɗa muku. Mu Hausawa muna da wani irin tunani, wani lokaci dukkan abin da bai shafi addinin Musulunci ba sai muke ganin kamar haramci ne, bayan kuma ba haka ba ne. Yanzu bari na yi muku misali da karatun boko. Kun ga farkon bayyanar abin sai mu Hausawa muka ce karatun boko na 'yan iska ne, ko kuma mu ce ba shi da alfanu da dai maganganu marasa daɗi, muka ƙi karɓa. Idan ma aka samu kana yi sai a ɗauke ka ɗan iska. To yanzu gashi muna raye a ƙasar, karatun boko ɗin yanzu an fi bashi muhimmanci. Har a cikin mu ɗin sai ka ga wanda bai da karatun bokon wai shine jahili, haka fa ake cewa. Kuma wasu iyayen sun fi mai da hankalin yaransu a kansa. Kuma bugu da ƙari yanzu dole sai da shi zaka iya aiki kowane iri ne a wannan ƙasar. Misali na biyu shine maganar masu yin Hausa fim ɗin nan. A da idan aka ce 'yar wasan Hausa ce to shikenan kin zama karuwa, ana miki kallon kin lalace, kuma alhalin ke kuɗi kika je nema. To yanzu fa ku duba yanda 'yan wasan Hausa suka mamaye ko ina, babu inda babu su, yara da manya, mata da maza, tsofaffi da matasa, samari da 'yan mata. Kuma yanzu har abin alfahari ya zama, kuma kuɗi suke yi sosai. Sannan a ciki akwai waɗanda kai ka san sun fi ka hankali da ilimi da kuma aiki da shi. To saboda haka abin da nake so da ku shine duk sana'ar da mutum ya ce zai yi muddin bata saba wa addinin Musulunci ba, to ku daina ƙoƙarin tauye mutum. Kuma ma ita na tafa na ji an ce tallace-tallace ne kawai za ta riƙa yi, kuma na turare ne da man shafawa sai kuma powder. To menene abin tada hankali a wannan? Maganar shiga gasar kyau kuma shi ma ba wani abin aibu ba ne, domin ba ita kaɗai ce musulma a ciki ba. Umma da Yaya Bala da Nasiru duk jikinsu yayi sanyi. Umma ta ce, to malam, ni duk ba a fahimtar da ni cewa haka abin yake ba. Ni a tunanina jikinta za ta bayyana shine yasa ban yarda ba, kamar yadda shi ogan nasu ya zo ya faɗa shine duk hankali na ya biya tashi. Amma idan wannan ne ai babu damuwa, amma a yi mata faɗa sosai saboda ka san halin yaran yanzu, idan suka ga suna samun abin hannu sai ruɗin duniya ya ja su. Malam ya ce babu komai, zan mata faɗa sosai. Fata na dai ki ci gaba da haƙuri da ita, har yanzu yarinya ce. Yaya Bala ma dai ji yayi ya amince, amma yana tsoron Allah, yana tsoron Siyama. Haka malam ya tafi ya bar su da sake-sake. Umma ta sami Yaya Bala ta ce, Bala, zuciyata ba ta yarda da wannan aikin ba, amma maganganun da malam yayi tabbas gaskiya ne. Mu Hausawa muna da koma baya, ba ma ɗaukar ci gaban rayuwa da muhimmanci har sai mun ga uwar bari. Yaya Bala ya ce, Umma, kawai mu bi ta da addu'a sai kuma mu sanya mata ido sosai. Muna ganin ta fara abin da bai dace ba sai kawai a tsayar da aikin. Umma ta ce, to yanzu yaya batun auren nata da shi yaron Ibrahim ɗin? Ya ce, Umma, mu bari tukunna mu ga yanda abin zai kasance. Ta ce, to Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Ya amsa da amin. Ta ce, sai ka tashi yanzu ka shirya zuwa gidan sarakan naka ku gaisa ko? Yaya Bala ya sunkuyar da kai ya tashi ya bar gurin. Shi fa ba dan kunyar mahaifin Zainab ba, wallahi ba zai auri Zulaiha ba. Shi gaba ɗaya ma yanzu bai shirya sake aure ba, yana jin ba zai ƙara samun mace kamar Zainab ɗinsa ba. Amma yaya zai yarda ya aure ta ne kawai dan da ƙafarta za ta gudu. Siyama kuwa lokacin da Nasiru ke sanar da ita cewa Umma ta yarda za ta fara aikin model, kamar ta yi hauka tsabar murna. Ta ce, Nasiru, ka ci kyautar 50,000. Ya ce, dan ubanki hakkin fara cire yaya ko? To kar ki yi tunanin ko dan kin fara samun kuɗi zai hana in zane ki idan kin yi laifi. Tsaf zan lafce ki wallahi. Yanzu dai ki tura min kuɗi na kawai. Siyama ta ce, shi ma dukan sai na siya da kuɗi. Me a ciki ɗan yayana? Tana faɗa ta nufi ɗaki da gudu. Yayi murmushi yana barin gidan. Washe gari Umma ta tara su gaba ɗaya, Yaya Bala da Nasiru da Siyama da Fati. Binta kuwa ai tunda ta ji labarin auren Yaya Bala ta garzaya gida. Umma ta yi musu faɗa sosai, ta kalli Siyama ta ce, ki bar ganin na ce na bar ki ki yi aiki. Ki yi tunanin kin samu dama na yin abin da kika ga dama. Siyama, ko yaya na ga abin da bai dace ba, wallahi zaki sha mamaki da ni. Ko maganar karatu zaki ci gaba da yi, ba wai zaki kama aiki kawai ba ne.
Ne. Tsabar murna Siyama har da hawaye. Haka shi ma Yaya Bala ya yi nasa faɗan. Shi ma Nasiru ya tofa albarkacin bakinsa. Siyama tashi ta ce, "Umma, ina zuwa." Suna zaune ta dawo da kuɗi masu yawa sabbi ta ajiye a gaban Umma. Kuɗaɗe ne masu yawa, ba ma naira ba, daloli ne. Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa daga ina?" Siyama ta yi dariya ta ce, "Su ne kyautar da aka bani na gasar da na zo. Dama dala ake bayarwa kuma cash ake badawa. Wannan nawa ne wanda na samu, kuma na cire wa team members nasu." Umma ta ce, "Siyama, wannan duk a gurin gasa kawai?" Yaya Bala ya ce, "Dala nawa ne?" Ta ce, "Ban sani ba, sai an irga." Umma ta tashi ta bar gurin duk zuciyarta a tsorace. Siyama ta ce, "Yaya Bala, ina so ka saya mana wani gidan kuma ka samu jari mai gwabi, kuma kai ma ka sayi mota." Tana son sanar da su cewar ta siyi gida, amma wata zuciyar na hana ta. Shi dai Nasiru ya ce wannan motar take hawa daga yanzu ta zama tasa. Ita kuma Fati waya za a sake mata ita da Binta. Ai kuwa washe gari Siyama ta je ta siyo musu manyan wayoyi kala ɗaya ta ba su. Ai kuwa suka fara murna, Binta har da kukan daɗi. Bangare ɗaya kuma Momi ta sanar mata da cewar kar ta ji komai, idan Yaya Bala bai aure ta ba to baya duniya ne, ko kuma sai dai ya aure su su biyu. Cikin sati ɗaya Siyama ta koma 'yar social media, sannan ta sanarwa da Oga Peter cewar iyayenta sun yarda. Haka Aida ma ta taya ta murna sosai. A cikin wannan sati ɗayan suka gama dukkan wata yarjejeniya da Baby Ammi akan yadda tsarin aikin zai tafi. Sun ce ita za ta zama kamar permanent model ɗinsu, ko da wani lokaci suna tare, amma idan ta samu aiki za ta iya yi. Sannan kamar yadda suka faɗa mata cewar za su dinga fita ƙasashen ƙetare, kuma a kowane lokaci za su iya fitowa da wani kaya, kuma ita ce dai mai aikin su. Sosai ta ji daɗin wannan karrama matan da suka yi. Haka ta bi duk ta sanya hannu, sannan suka sanar da ita nan da wata ɗaya za ta dinga zuwa lokaci-lokaci tana ɗaukar horo na gane kan aikin kamar dai yadda yake a cikin takarda. Suka ba ta kyautar mota wai ta dinga zuwa aiki da ita. Sosai Siyama ta zama asalin Siyam Olosha, domin yanzu in dai kana social media ka santa. Sai yanzu ne ta fara ganin asalin duniya, domin mutane take samu na banza da na gari. Ƙawayenta kuwa su ma kansu sun ƙara zama manyan 'yan mata, don Nafisa ma ta fara sha'awar shiga model ɗin ganin irin kuɗaɗen da Siyama ke samu. Babu yanda bata yi da Yaya Bala akan ya sake musu gida ba, amma ya ce Umma ta hana. Hakan ya sa ta haƙura domin ita tana da nata gidan, kuma yanzu barci ne kawai ke kawo ta gida. Ƙawayenta kuwa wasu a gidan nata suke kwana, sai dai har yanzu ta rasa yadda za ta yi da Ibrahim domin bai daina bibiyar ta ba. Babu laifi yana ɗan ƙoƙarin yin wanka domin kusan duk ganinsa da za ta yi sai ta gan shi da sabon kaya, kuma yanzu kamar ma ya daina aikin mota. Yau ma kamar kullum yana tsaye a bakin hanyar take wucewa a mota yana jiranta, saboda haka yake yi kullum. Ya sha jan riga sabuwa da baƙin takalmi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano zallar rashin wayo da ƙauyanci da rashin sabo da saka kayan, domin har wani cusa rigar ya yi a cikin wando. Yau dai ya yanke shawarar dukkan abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai ya san matsayarsa a gurin Siyama, ya gaji da wannan abin. Daidai ta zo kusa da shi ne aka kira ta a waya. Ɗagawa ta yi tana tsayar da motar. Aida ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama, duba wayarki, Adawiya ta kashe mu." Siyama ta ce, "Menene kuma ya ƙara faruwa?" Aida ta ce, "Ke dai ki shiga, mun shiga uku." Daidai lokacin ta kashe wayar tana ƙoƙarin kunna data. Ibrahim ya zo da sauri yana kamo hannunta zai yi magana, ta sauke masa mari mai lafiya. Bai bi ta kan marin ba, ya jawo ta jikinsa ya ce, "Ki kashe ni ki huta, ni ma na huta. Siyama, ba ni da hankali, haka kowa yake gani. Don Allah ki ɗauko wuƙa ki soka min ko zan dawo hankalina. Wallahi ina son ki, Siyama." Siyama da hankalinta ya gama tashi har mutane sun fara taruwa, wasu har sun fara fito da waya suna ɗauka. Da ƙarfi ta ture shi ta ƙara masa mari tana masa wani irin zagi wanda mai hankali ba zai iya jurewa ba. Ganin dai kamar baya jinta ne yasa ta ɗauki waya ta nemo lambar 'yan sanda ta kira. Tana tsaye a gurin duk mutane sun cika, ita kuwa ko a jikinta. 'Yan sanda suka ƙaraso, ta nuna musu Ibrahim ta ce su tafi da shi sai ta zo. Ibrahim yana kuka yana kiran sunanta akan ta zo ta kashe shi da hannunta. Wallahi ya yafe mata, amma ta shiga mota ta nufi gidanta. Tana shiga ta tarar da gaba ɗaya ƙawayenta a gidan duk hankalinsu a tashe. Cikin masifa da ɓacin da ke cinta ya ce, "Wai me ke faruwa ne duk kun tsaya kuna kallo na?" Hadiza ta nuna mata waya tana rufe baki. Sosai take kallon sabon bidiyo ɗin da Badau ta yi tana bayani akan dalilin da yasa suka rabu da tim ɗinsu na farin gida, wato tim ɗinsu Oga Peter. Duk da cewa da Turanci take maganar domin ba ma a Najeriya suke ba. Sosai wannan karan ma abin ya yi wa Siyama zafi jin yadda sunanta ya fi ambatuwa a cikin labarin. Lallai yaran nan wasan suke so a yi, ba su san wace ce Siyama ba. Haka kawai bata tare musu komai ba, suna neman sai sun tozarta ta, sun kwashe mata albarka a idon duniya. Da sauri ta bar gidan tana jin yadda suke kiranta, amma bata bi ko ta kansu ba. Tim ta nufa, tana zuwa ta tarar da kowa zaune, wasu na chatting, wasu kuma suna kallo a waya. Ganin bata ga Oga Peter bane yasa ta tambaya tana ƙoƙarin zama. Suka ce bai zo ba, yana hanya. Waya ta ɗauka ta kira Aida ta sanar da ita ta zo tim ta same ta. Cikin ƙasa da minti 30 kowa ya hallara, aka yi shiru, kowa na jiran abin da Oga Peter zai faɗa. Ya ce wannan karan dole sai mun ɗauki mataki akan Adawiya da Badau. Sun yi na farko an haƙura, to fa wannan karan sai mun shiga kotu ni da su. Wata daga cikin models ɗin ta tashi tsaye ta ce, "Sir, duba wannan abun." Ta miƙa masa waya sannan ta koma ta zauna. Cikin tashin hankali da mamaki yake kallon wayar, yana kallon yarinyar ta nuna masa. Ya ce, "Adawiya ce fa a VIP London Company." Ta ce, "Ƙwarai kuwa sir, ni ma wata friend ɗina ce yar VIP ɗin ta turo min. So farko ban ɗauka serious bane, sai da aka fara sabon bidiyo da ita shine fa ta turo min." Oga Peter ya ce, "Adawiya ta shiga uku. Ina ita ina VIP, me take son cimma wa rayuwarta har haka?" Siyama da wasu daga cikin models ɗin da basu san me VIP London ba suka shiga tambayar wani kamfani ne haka masu irin wannan sunan. Yarinyar ta fara basu labarin VIP London wasu kamfani ne da suke yada iskanci ta hanyar bayyana komai na reality da ke wakana tsakanin saurayi da budurwa ko mata da miji a cikin fina-finansu. Sannan ba sa ɗaukar mutum har sai sun tabbatar da zai iya. Sannan suna amfani da celebrities ne kamar 'yan ƙwallo ko kuma 'yan wrestling da 'yan fim da models. Fim ne suke yi na yaɗa tsiraici. Suna ba da kuɗi masu yawa sannan suna da dokokin aikin. Siyama da ta gama fahimtar komai ta ce, "To iya wani lokaci ake yi a cikin kamfanin, ko dai idan ka shiga ka shiga kenan babu fita?" Ta faɗa tana kallon yarinyar ta ce, "A'a, wannan ne kuma ban sani ba, amma ai abin a fili yake, kamar dai aikin model ne. Kin ga zai yi wahala ana zaune lafiya ki ce kin daina talla, sai dai ko idan aure kika yi mijinki ya ce baya so." Aida ta ce, "To idan sun haihu yaya za a yi da yaran da za su haifa, tunda ai dole hakan ta faru ko?" Yarinyar ta yi dariya ta ce, "To ai ba a bari su haihun, wannan fa fim ne kamar yadda kike kallon kowane irin fim, so babu maganar haihuwa idan kin shiga VIP, sai dai naji an ce akwai masu son haihuwar kuma suna haifa sai su tafi da kayansu. Kusan Turawa su rayuwarsu ba irin tamu bace sosai." Yarinyar ta ba su labarin VIP iya abin da ta sani. A nan dai aka yanke shawarar kowace models ta je shafinta na duka social media ta karyata bayanin Adawiya. Sannan Oga Peter da kansa zai nemi zama da wasu gidan jaridun, kasancewar tun lokacin da tim ɗin Farin Gida ya zo na biyu mutane suke bibiyarsa, hakan yasa suke da mabiya sosai. Dama lokacin da suka rabu da sa Adawiya social media ta ɗauka ganin babu kamar sa a tim ɗin. Yanzu kuwa da suka fito suka faɗi dalilin su yasa aka fara zagin tim ɗin. Wasu kuma suna ganin to ai dama halin su ne, dukkan wata model ai karuwa ce. Sosai mutane ke tagging ɗinsu suna zagi, kuma an fi zagin Siyama da Oga Peter. Duk inda ka shiga a zancen Oga Peter da Siyam Olosha ake yi akan ya lalata ta, kuma dama haka yake yi wa kowace idan za ta shiga tim ɗin. Wasu kuwa cewa suka yi to dama ai ta bar musulunci, menene zai dame su? Daga Siyama ta yi posting babu abin da followers ɗinta ke yi sai zaginta da aibata ta. Wasu kuma suna faɗin idan suka ganta ido da ido sai sun kashe ta. Wasu kuma suna cewa Allah ya taimake ta ta bar addinin musulunci da sai sun hallaka ta. Wasu kuwa masu ɗan hankali hankalin suna ba ta shawarar ta bar wannan sana'ar ta je ta yi aure ya fi mata alkhairi. Kun san dai halin yadda social media ta tara mutane mabambanta, masu hankali da marasa shi. Sosai Siyama take zama ta karanta comments ɗin don ta gano wasu abubuwan da bata san ana faɗa a kanta ba. Bangaren gidansu kuwa Yaya Bala da Nasiru sun kalli bidiyo ɗin, hakan ya sa Yaya Bala ya same ta a ɗaki ya tambaye ta gaskiya. Babu kunya ta ce ita bata taɓa ma sanin ɗa namiji a rayuwarta ba. Hakan da ya ji ne ya sa ya kasa ƙara mata wata tambayar tsabar kunya. Cikin ikon Allah Umma bata gani ba, kuma koda ta gani ma ba ta jin yaren Nasara. Kwana 4 da abin BBC suka nemi su yi hirar da Siyama, ita kuwa ta amince musu ta ba su lokaci. Lokacin ta ba su yayi daidai da washe garin da za ta fara model a Baby and Me. Misalin ƙarfe 9 na safe za a yi program ɗin wanda za a nuna shi live a TV da gidan rediyo. Tun jiya suka shirya yadda abin zai kasance domin Aida ce ta dinga tsara mata abin da za ta yi idan aka yi mata tambaya. Shi ma dai Oga Peter ya yi mata gargaɗi akan sakin baki wajen yin hirar domin wannan shine karo na farko da za ta yi hira da wani gidan rediyo ko ɗan jarida. So dole ne sai ta kula sosai. Sannan kuma dama ga idon duniya a kanta, kowa na jira ya ji daga bakinta. Zaune ake a falo ana cin abinci ana raha. Ita dai Siyama tana yi tana duba agogo. Yaya Bala Ya ce, "Siyama, lafiya dai ko? Ko kina da class da safe ne? Na ga minti kaɗan sai ki duba waya." Siyama da har ta yi tunanin sanar da shi hirar da za ta yi da BBC, amma ta fasa. Ta ce, "Eh yaya, ƙarfe 9:30 ne, shine fa kaga ina ta sauri." Ya ce, "To sai ki hanzarta domin lokaci ya kusa." Nasir da ya san komai ya ce, "Lokaci dai baya jiran mutum." Ta ɗaga kai ta kalle shi, sai ta ci gaba da cin abincinta. Haka ta gama ta goge hannunta, ta bisa ɗaya bayan ɗaya, ta rungume su kamar yadda suka saba. Za ta fita, Fati ta ce, "Anti Siyama, Umma fa?" Siyama ta ce, "Zan makara ne, ki ce mata ina sauri, ba zan daɗe ba." Haka ta ja motar ta wuce gidanta. Tana shiga ta tarar da Aida da masu kwalliya. Ta shiga ɗaki ta shirya cikin wata riga da wando yan kanti wanda Aida ce ta kawo mata. Nan aka fara yi mata kwalliya ta kece raini. "Ya rabbi samawati wal ardi," shine abin da Aida ta faɗa bayan an gama kwalliyar. Su sai take kallon Siyama kamar wata 'yar Indiya. Kasancewar babu lokaci yasa suka ɗauki hoto ɗaya zuwa uku, suka shiga sabuwar motar da Aida ta ƙara siya blue, suka nufi gurin da za a yi program ɗin. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.